Tun bayan da a wancan mako sha'ani da kuma guguwar siyasa ke ci gaba da kaɗawa a jihar Kano, al'amarin da har tafasa cewa gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shirya kayansa zai kuma koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Wani al'amari da ake ganin shi kenan ta faru ta ƙare. Gwamnatin ta APC ta karya gwamnatin Kano. Daga mabiyan kowane ɓangare, kama daga tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi da mabiyansa waɗanda ake yi wa laƙabi da 'yan Kwankwasiya na gidi, da kuma ɓangaren gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, an fara baiwa hammata iska da zafafan kalamai. Wani al'amari da har aka gano ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiyar na ta ƙundama Allah ya isa na cewa sun yi wahala, gwamnatin Kano ta ƙi biyan su. Sai dai ga mutane irin su Sharif Almahajir, ɗaya daga cikin mutanen da ke bibiyar sha'anin siyasa a arewacin Najeriya, ya rubuta wata doguwar makala wanda yake cewa na ga alama abokai na Kanawa sun kasa gane cewa Abba fa bai isa ya ci amanar Kwankwaso ba, bai isa ya cin ba ne kwata-kwata ma, domin ba jahili ba ne, ba kuma wawa ba ne, yana muku kallon ayaba ne kuna yi masa kallon biri. A rubutun kalma da kalma irin na marubucin. Marubucin ya fara jero dalilansa har guda 11 waɗanda ya kira da cewa da su ya dogara. Masu hasashen cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ci amanar mai gidan nasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso su kwantar da hankalinsu. Dalili na farko ya fara da cewa ku sani cewa gwamnan ku ɗan asali ne daga gidan limamai masu ba da tarbiyya, a saboda haka kiyaye amana a wajensa ba zaɓi ba ne, dole ce. Dole ce a gare shi ya kiyaye abin da zai ɓata sunan danginsa da kuma asalinsa. Dalili na biyu ya ci gaba da cewa shi ba kamar yadda Ganduje yake abokin siyasar Kwankwaso ba ne, shi kusan idan ka kira shi da ɗa a gun Kwankwaso babu laifi, a saboda haka zuciya irin ta ɗan adam ba za ta ba shi dama ya yi masa hawan ƙawara ba. Dalili na uku ya ce Abba ba tarayya suka yi da Kwankwaso wajen neman gwamna ba, kamar yadda Kwankwaso suka yi da Ganduje. Duk abin da aka yi kuma aka samu a siyasa, Kwankwaso ne ya silar samawa Abba. Dalili na gaba kuma na huɗu ya ce ko da ban san zurfin ilimin addininsa ba, na tabbata Abba ba jahili ba ne, ya kuma karanci wani abu daga tarihin illar cin amana a tsarin mulki. Dalili na biyar kuwa ya ce a ɗabi'ance bai taɓa nuna alama ta rashin ladabi ko tarbiyya ba ga Kwankwaso, ballantana ma a zarge shi da yunƙurin bijirewa. Dalili na shida ya ce iyayensa manyan mutane ne, wanda tabbas idan har cin amana zai yi za su nusantar da shi akan illar haka, kuma har zuwa yanzu ba a ji wani abu kamar hakan ba. Dalili na gaba na bakwai kuwa a cewar Mahajir, shi Kwankwaso bai taɓa nuna rashin amincewa da shi ko da wasu halayensa a bayyana ba, har ma da wani zai ba da labarin wani abu mai kama da cin amana zai iya faruwa tsakaninsu. Dalili na takwas kuwa ya ce alaƙar da ke tsakanin Tinubu da Kwankwaso ta ninninka alaƙar da Abba yake da ita tsakaninsa da Tinubu. Yayin da dalili na tara kuwa Tinubu ɗan siyasa ne, kuma ya sani cewa idan har Abba ne kawai zai dawo banda Kwankwaso, to ba zai samu abin da yake buƙata ba. Dalili na 10 kuwa ya ci gaba da cewa Tinubu ya sani in dai har Abba ne kaɗai babu Kwankwaso, to ba zai sadaukar da su Ganduje, Barau har da Kawu Sumaila kuma Abba Bichi da sauran 'yan siyasar sa akan Abba ba, saboda ya san in babu Kwankwaso to waɗannan za su iya kayar da Abba. Dalili na 11 kuwa na ƙarshe, idan har da gaske Kwankwaso ya yarda cewa Abba cin amanarsa zai yi, da a yanzu an yi kare jini biri jini, domin kuwa ba mu manta irin abin da ya faru lokacin da Kwankwaso ya ji cewa Ganduje zai ci amanarsa ba. Ko kun manta ne, Kwankwaso na sanata, amma shigowa Kano ma sai da ya gagare shi. Kuna tsammanin idan har cin amana ne ko gaisuwar Abba Kwankwaso ba zai amsa ba, ballantana ma ya ce masa a je a ci daɗi lafiya. Marubucin ya karkare da cewa to yanzu ku kuna tsammanin duk wannan abubuwa Abban bai san su ba ne, duk da har ya kai ya zama gwamna, to ya aka yi kuke tunanin mutumin da zai kai wannan matsayi a siyasa zai kasa gane mahallakarsa? Marubucin ya ce gaskiya ku ne dai ba ku gane ba. Ni dai a fahimta ta da kuma ra'ayina Kwankwaso da Abba abu guda ɗaya ne, babu kuma wani batu irin na cin amana.
A soma ɗamara, a soma tanaji, a soma shiri yadda yake ƙuri'un da aka zuba a rubuta su, kuma muka ga wata gargada mun kuma ɗauki matakin da ya kamata. Ci gaba da addu'a, tunda dai har yanzu ba a ce gabaki ɗaya an tafi an je an shiga Gandujiya ba tukuna. To lallai ku ci gaba da ba su shawara Ku ci gaba da yi musu addu'a, domin ba mamaki duka wannan aiki ne na maƙiya wanda suke ta yin abubuwa wanda za su kawo farraka a tsakaninmu a wannan tafiya. Amma dai alhamdulillahi muna nan muna tsaye, kuma kamar yadda na faɗa jiya, in Allah da cikin watan nan za mu fito da tsari wanda zai taimaka mana ga baki ɗaya wannan tafiya ta taimaka Kano, ya taimaka wa Najeriya ga baki ɗaya. Saboda haka na ji daɗi na wannan matasanmu da suka zo, musamman wanda suke ‘yan dagwai-dagwai, wanda yawansu ina jin ko shugaban nasu ya san iyaka yawansu ba a jihar Kano. Muna fata za ku haɗa kanku, ku ƙarfafa ƙungiya, kuma ku yi abin da ya dace domin tabbatar da cewar gwamnatinmu, gwamnatin wannan tafiya tamu, an dawo da tsayar da ciyarwa da uniform da sauran abubuwa wanda zai taimaka wa ilimi, musamman gine-ginen firamare, gine-ginen sakandare da manyan makarantu a wannan jiha, ta ba 'ya'yan talakawa dama su yi ilimi. Wannan ƙungiyoyi ga su nan dama an karanta su, wanda dukkaninsu muna sane da su, kuma da ku da waɗanda ma ƙungiyoyin da ba su zo ba, ku yi ƙoƙari ku yi rijista a hannun shugabanni a ofishinmu. Saboda haka na gode muku, muna addu'a yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya mai da ku gidajenku lafiya, kuma ku ci gaba da gwagwarmaya na wayar da kan mutane su ma su fahimta yadda yake wannan tafiya za ta ci gaba da yin ƙarfi, ƙarfin da yake cikin yarda Allah. Duk sanda aka yi zaɓe, wannan tafiya za ta ci zaɓe. Wa'anda kuma suke zaton an ci za a ƙwace, su sha mamaki, domin na san Bahaushe ya ce wargi guri gare shi wargi. To, saboda haka a soma ɗamara, a soma tanaji, a soma shiri yadda yake ƙuri'un da aka zuba a rubuta su, kuma muka ga wata gargada mun kuma ɗauki matakin da ya kamata. Saboda haka muna godiya.
Kun ga yanzu mai girma Kwankwaso baya nan gurin, yana Abuja, amma dare da rana, dare da rana aikin ku yake. Mutuncinku da ƙimarku da nema muku future da kare mu kuma namu mutuncin da muke nan, kullum shi yake a Abuja. Duk abin da za mu yi mu cutar da kawunanmu, to mu tabbatar muna cutar da shi kenan. Wanda kuma ya cutar da shi, duk sacrifice ɗin da ya yi, Allah ma ba zai bar shi ba. So da haka a ci gaba da jajircewa da riƙe amana. Ya ba mu amana yanzu a nan, kuma ita muke ƙoƙarin riƙewa babu dare babu rana. Wakilansa ne. To ba za mu so mu ga ko ana samun ɓaraka ko ana samun cece kuce ba gaira babu dalili ba. Mu dinga magana Da baki ɗaya. Mu dinga action da jini ɗaya. Mu tabbatar cewa duk abin da muka yi shi muke wakilta, kuma shi da Allah ya ɗorawa wannan ragama ta future ɗinmu gaba ɗaya, saboda kowa da irin tunaninsa da irin kwakwalwarsa. Shi kwakwalwarsa tana da bambanci da tamu nesa ba kusa ba. Shi Allah ya masa baiwa hangen nesa nesa. So da haka idan ya hango ya ce yana son a yi kaza, kada a ji ana gunaguni.
Kwankwasiya tana na a matsayinta na Kwankwasiya, kuma duka wani shugabanci da kuka sani na jam'iyyar NNPP an rushe shi. Babu shugabancin jam'iyyar NNPP, an rushe, muna jiran umarni za a sake sabon shugabanci. Wannan dalilin da ya sa na tara duka magoya baya da kowa ya tsaya a mazaɓarsa, ya je ya aiki, ya je ya yi aiki, ya tattara magoya baya da masoya da wanda suka yadda za a yi wannan tsarin. Saboda in an zo shugabanci, wataƙila wani yana nan ya cancanci ya zama shugaban jam'iyya a mazaɓarsa, amma an wofantar da shi, an bar shi a banza. Wani yana nan ya cancanci ya zama sakataren jam'iyya a mazaɓarsa, aikin da yake yi ko shugaban jam'iyyar baya iya yi, an wofantar da shi saboda son zuciya. To muna so mu yi tafiya ta adalci. Muna so yadda aka san Kwankwasiya da adalci da riƙon amana, muna so a yi ta yanzu, a tankaɗe, a girgije, a rairaye, a san 'yan asali, 'yan amana na haƙiƙa. Saboda haka da Allah duk wanda ya koma mazaɓarsa ya je ya yi iya ƙoƙarinsa ya haɗa kan mutane a doron tafiyarmu ta Kwankwasiya. Ba ma cikin tsarin butulci. Butulci masifa ce. Ko shi wannan gwamna namu da ya tsinci kansa a wannan ibtila'in, muna masa addu'a Allah ya ganar da shi da wuri, Allah ya shiryar da shi, ya fahimci abin da ya faru da shi da wuri, don babban musiba ce. A iya sani na da Kwankwaso, ban taɓa ganin tashin hankalin Kwankwaso ba, ban taɓa ganin ɓacin ran Kwankwaso ba irin lokacin da ake so a ƙwace zaɓen Abba Kabir Yusuf. Bari mu ɗan koma ba 2019 zuwa yanzu. Kwankwaso ya rasa manya-manyan abokansa, manya-manyan abokansa wanda tun 1976 suke makaranta, ya rabu da su saboda wa? Saboda Abba. Ya rabu da manyan hadimansa saboda wa? Saboda ya ba Abba takara. Ya yarda ya rabu da duk kowa saboda ya kare mutuncin wannan gwamnatin. Kwankwason nan fa daga kafa gwamnatin APC aka mai alkawarin ministoci uku. Ya ce to shi in ya karɓi ministoci uku da ina zai fara? Ko iya Kano wa zai ba, wa zai hana? Balanta jiha 36 in an hada da Abuja da bakwai, ba inda fa Kwankwaso bai da wakilci, ba inda ba a samu ɗan takarar gwamna ba, ɗan takarar majalisu, ɗan takarar duk kujerar da ka sani. A wasu guraren ma muna da 'yan majalisu masu ci a wannan tsarin. Idan yanzu Kwankwaso ya tafi APC kawai haka dan ra'ayin kansa, ya yi wa duk wa'annan mutanen adalci? Kamar yadda na faɗa muku, na fara da muku an rushe shugabancin NNPP gaba ɗaya. So sabo Madugu zai sake, kuma wannan sabon sai an sa tubarau medical mai hangen nesa, an tantance, an samo kuɗi ba zai sa su ba, kuɗi ba zai ja su su tafi ba. Su za mu sake structure, su za mu sake sawa, su za mu kafa a shugabanci, waɗanda dama su ci gaban garinsu da al'ummarsu suke so, ba wai dama ci gaban aljihu da an kore ni daga aiki ko na gama aiki ko ina neman ya zan yi, ba irin wannan ba.
Allah hankali ga wannan.
Muna neman yan amana wanda sun yarda dama noma suke yi, mu dama manoma ne, yan kasuwa.